Jigon rayuwa ilimi ne.
Duk sannunku da zuwa wannan council meeting. Na ina ganin SSG sai a sa buɗe tare da addu'a ko?
Religious.
Yes.
Bismillah.
Salati 10 ga Annabi. Allah ya taimaki Excellency a bisa wannan ƙuduri na alkhairi da ya sa a gaba. Allah ya taimaki Deputy Governor, Allah ya taimaki sakataren gwamnati, Allah ya taimaki 'yan uwana kwamishinoni. Wannan ƙuduri da gwamna ya sa a gaba, Allah ya bashi nasara, Allah ya taimake mu gaba ɗaya, Allah ya ba mu nasara. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها عند الصلاة من جميع الخيرات في الآية وبعد الممات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Now, meeting ɗinmu na yau zai focusing akan education. Domin ilimi yana da muhimmanci kamar da muka riga muka announcing, aka yi broadcasting cewa lallai a wannan jiha tamu ilimi zai zama kyauta kuma dole. Now, ban sani ba, education, ko kana da wani observation game da wannan sabon policy da muka fito da shi?
To, mai girma gwamna, da farko dai gaskiya muna godiya irin yadda ka jajirce wajen ba da tsaro a jihar nan, sannan kuma da kula da tattalin arziki. Mu daga ɓangaren mu dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, ranka ya daɗe, tuni mun mai nisa wajen wannan ƙuduri naka, domin har ma mun tattaro dukkanin wani mai ruwa da tsaki da ya shafi harkar ilimi, musamman ma har ESES da permanent secretary, duk mun tara su na kowace ƙaramar hukuma, wanda mun tattauna da su yadda za mu ɓullo wannan abu. Illa dai kawai akwai 'yar matsala da muke samu a ranka ya daɗe, kamar yadda na yi wa deputy ma bayani, akwai iyayen yara wasu waɗanda suke da taurin kan su ɗau yaran su tura su makaranta. To wannan ne nake son gida ya tattauna a ga yadda za a ɓullo abin.
Again? Well, ban sani ba, deputy, wani comment game da hana yara ko yara da iyaye ba sa barin su su je makaranta?
Your Excellency, dama shawara da nake ganin ya kamata a bi ita ce a samar da hukuma wadda za ta zama ita ce da alhakin tabbatar da wannan ilimi dole da muke ƙoƙarin bunƙasa shi a nan jihar tamu, saboda yadda yara ke gararan ba a gari da kuma yadda iyaye wasu sai dai su ɗora 'ya'yansu talla, ba su damu da ilimin 'ya'yansu ba. To idan aka yi ilimi dole nan, to hukuma ce za ta zama da shugabanninta da ma'aikatanta a ciki, wadda za a bi har gida gida ma in da dama mu kamo yara a kamo a saka.
Okay. SSG, you take note. Yes, lallai a tabbatar da cewa an samar da wani force wanda zai tilasta zuwa makaranta ɗin nan, kuma matuƙar ba a yi haka ɗin ba, ya zama akwai doka da za ta yi aiki akan iyaye musamman. Right? Any contribution game da maganar education free kuma compulsory, domin ba kyauta ɗin ba, lallai ya kasance dole a wannan jiha. Duk mafiya yawan matsalolin da muke fuskanta a wannan jiha, ƙashin bayan abin shine jahilci. Jahilcin nan shi ke samar da talauci, talaucin nan shi ke kawo rashin zaman lafiya da aikata crime da sauransu, right? So wannan shine. Ka so in ga ran nan kana magana akan transport?
Ranka daɗe, sai dai shawarar da nake son in bayar, na ɗauka ma shi kwamishina na transport zai yi bayani. Akwai motoci da ake ɗiban yara ake kai su makaranta. Ya kamata a ce wannan motoci an duba su, an ga yadda za a daɗa inganta abubuwa.
Haka ne. To abinda za a yi, transport, a yi ƙoƙari a rubuta memo na duk abin da ke buƙata wanda ya shafi transport, wanda za a gyara a gyara. In akwai buƙatar ƙari wanda za su riƙa ɗiban yara zuwa makaranta da mai da su.
To, Your Excellency sir, already dama muna da wannan tsarin a ƙasa, kuma duk idan muka kammala, insha Allah za mu gabatar wa mai girma gwamna.
To shi ne. So kuma game da ainihin wannan doka, ina kwamishina na information?
Jigon rayuwa ilimi.
Lallai ya kasance kin tabbatar da an yi amfani da media houses wajen jan kunnen iyaye da duk wanda zai kawo wannan doka tamu cikas, za mu yi dealing da shi, right?
Allah ya taimaki mai girma Excellency. Insha Allah za mu iya iyawanmu don ganin komai ya tafi daidai. Allah ya ƙara lafiya.
Your Excellency, kamar yadda mai girma kwamishina ya magana akan maganan waɗansu malaman makaranta suna zuwa suna an san yara 'yan ƙananan kuɗaɗe haka. So muna bi a social media, muna kallon yadda abubuwan sun yi yawa, 'yan ƙananan maganganu suna fita. To ya kamata mai girma gwamna a tsaya a binciki wannan lamari domin a duba a ga an yi tackling ɗin wannan issue ɗin akan maganar amsan ƙananan kuɗaɗe hannun ɗalibai 'yan makaranta suna kawo ko kuɗin tsintsiya ko kuɗin alli ko kuma wasu dai kuɗaɗe haka irin na PTA, kuma bayan ka ce an soke, wannan gwamnati mai albarka ta soke wannan abubuwan.
This is very serious. Ina ganin wannan ma, for your information, ke kwamishina na yaɗa labarai, ki tabbatar da cewa wannan ma an ja kunnen masu wannan halayya, right?
Allah ya taimaki Excellency, insha Allah za a yi.
Ba za mu zauna ana ta shirme a jiha an ɗebi unqualified teachers wajen dubu kaza suna cutar da 'ya'yan mutane, ba su san abin da suke koyawa ba. An ɗebi kawai sakarkaru wanda wasu ma ba su yi makarantar ba. Ya za a ilimi ya ci gaba? Mun sallame su, mun nemi qualified teachers, waɗansu kuma suna ta surutai, suna kawo abin da ba su san ko meye ba. Ba zai yiwu ba. Mun samar da azuzuwa isassu ko muna kan samarwa, kuma an nemi qualified teachers, kuma teaching materials yanzu kamar yadda kai commissioner na education ka bani report cewa komai is okay, and kuma make sure cewa ba zama za a office ba, ka tabbatar da kai da permanent secretary da daraktoci ana zuwa surprise visit makarantu da sauransu don a tabbatar da komai is on the ground, right? Ina ganin ba wani abu sai mu closing ko, saboda zan yi tafiya, kuma deputy lallai make sure cewa komai yana tafiya in order, right? So Reverend, sai I closing prayer ko?
Za mu yi addu'a da sunan Yesu mai cetonmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wannan abu wanda yana faruwa na kidnapping, Allah ya sa an daina yin shi. Da sunan Yesu mai ceto, Allah ya amsa mana addu'a na maganar ilimi da kai, ya ƙara ma ƙarfin gwiwa a yi shi.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki.
Wannan ma ai ba mai yawa ba ne, yanzun nan. Yanzun nan za ka ta zai ta. Talatu! Talatuwa! Yawwa, fito Talatu. Kin ga ruwan yau ba ma yawa, daga kin je kin sayar kawai yake da gida abinci. Kin gan shi? Leda ɗaya ne ma zan zuba miki, ba wani mai yawa ba ne.
Mama, wata ƙawata ta yi wata magana ɗazu a wajen talla.
Ta ce me?
Ta ce wai gwamnati ta maida ilimi kyauta.
Ta rabu da ita munafuka, ƙarya take miki. Wata gwamnati ce za ta mai da wani ilimi kyauta? Kin ga duk wannan faɗi tashi bar nake saboda ke nake yin shi. Yawwa, don mu samu mu tsira da mutuncin mu, a ɗan tsinci ɗaya biyu a yar miki. Auren kin yi tashi haka za mu tafe mu ji kunya? A'a wallahi, in za ki zage dantse a nemi kuɗi, ki zage dantse a nemi kuɗi. Ruwan nan dai gashi na leda ɗaya ne. Da kin sayar ki ki dawo, kin ji ko? Kar ki biya wannan uban naki mai matacciyar zuciya, ke ma ki kashe taki zuciyar, mu taru mu zauna mu abin nan.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gana ka ba, shi kuma arziki sanadi ne babu ke rabawa.
A ƙarya take miki. Kawai ɗauki ki tafi. Ba wani abin nan wallahi. Ba wata gwamnati za ta ba da wani ilimi kyauta, in ka ɗanka ya karatu yanzu kuɗin ka ne.
Rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne,
Gashi.
Kai Jume, ai mun ji abin da kika he ko? Saboda haka ka sha waya tafi makarkata ko? To ba za ki je ba. Ke, har ki tafi ki tafi gurin kyanu ko? Har kai kuma ka je ka ɗauka faranka ka tafi.
To ai makaranta dole ne a je.
Makarkatin banza, sai ka sha ya rayu makarkata.
Makarantar ce ta banza?
To a radu ba za ki ba.
A'a, mu makaranta ba ta banza ba ce a wurinmu. Kaga, saurara ka ji.
To ba za a yi ba.
Shanu dole ka kama saniya ka sayar ka biya wa 'ya'yanka kuɗin makaranta saboda mu mun san muhimmancin makaranta.
Kai! Hai handa ibani ma kai, hai aradu ba za mu sai da ɓale ba, hai ba za mu sai da dule ba, sake ba za mu sai da ita ba. Hai hakoma nan ɗan karsani ko kika he a sayar ko saboda kana so za ka yi kuɗi ko? Hai to kwalelan ka to.
Dole 'ya'yanmu su yi karatu.
Hai dole ke, hai to aradu kan, hai aradu ƙaryan ki tahi ƙarya ko aradu kan.
Yi mana.
Handa ibani ma.
To, min ma in ja hata kiyo.
Kai kake ji, kai ka san
Har kuma dole ne ka je, har ki je ki ɗauki sanda. Haka kurum sai ya karatu, to ba za a yi ba to.
To wallahi sai an je makarantar, kuma dole ne a sai da shanun aje. Ku rabu da shi. Kai kar ka ki maganar mahaifi ce, ka je ka kula mai da shanun, ke ma ki ɗauki fura da nonon. Nonon ma da yake magana wani fura da nono, ko fa fura za mu sha mu a cikin gidan nan da tsala muke sha, ba ma a ba mu kindirman mu sha da shi, sai dai a je a sayar. Kuma wallahi in na zuce wata rana sai na sa dukkin farfasa koran a titi kin zubar da su, mu ga yadda za a yi.
Jigon rayuwa ilimi ne, wasu ba su gane.